Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta ce al'ummar musulmai murnar zagayowar sallah da kuma kammala azumin watan Ramadan. A cikin wata sanarwa a jiya ta hannun daraktan gudanarwar ƙungiyar Zubair Usman Ugu, ƙungiyar ta buƙaci mabiyanta sai amfani da darasin watan Ramadan wajen taimakon marasa galihu. Eid el-Fitr shine bikin sallah da musulmin duniya ke a duk ƙarshen watan azumin Ramadan. A cikin sanarwar, Sarkin Musulmi ya yi kira ga al'ummar musulmi da su fara duban jaririn watan Shawwal na shekarar 1443 bayan faduwar rana a yau Asabar. Hukumar ta kuma buƙaci al'ummar musulmi akan kada su ƙara farashin kayayyakin abinci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da zage damtse wajen ganin an dawo da kayayyakin tarihi na ƙasa da aka sace daga ƙasashen waje, ciki har da tagulla 1,130 mallakin masarautar Benin wacce a yanzu haka suke a gidajen tarihi na ƙasar Jamus. Shugaban ya bayar da wannan tabbaci ne jiya a Abuja yayin da ya karɓi bakuncin Oba na Benin, Oba Iwere na biyu, tare da rakiyar mambobin kotun masarautar Benin da kwamitin amintattu na gidan adana kayan tarihi na Benin. Mai martaba sarkin ya ziyarci fadar shugaban ƙasa ne domin miƙa godiyarsa ga shugaban ƙasar bisa dawowa da wasu daga cikin kayayyakin tarihi guda biyu daga jami'ar Cambridge da kuma Aberdeen da ke ƙasar Birtaniya bayan sacewa kimanin shekaru 125. Da yake jawabi game da dawo da kayayyakin tarihin, shugaba Buhari ya bayyana jin daɗinsa da yadda ya kawo farin jini da yabo ga ƙasar nan na tsawon na tsohuwar masarautar Benin da kuma farin ciki ga Oba na Benin. Tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan na fuskantar matsin lamba daga manyan mashawartansa da wasu tsaffin 'yan majalisar ministocinsa kan yayi watsi da kiraye-kirayen shiga takarar shugaban kasa a zaɓen shekarar 2023. A cewar wasu daga cikin mashawartan, 'yan takarar shugabancin kasa na jam'iyyar APC ba za su janye tsohon shugaban ƙasar ba ta hanyar sasanto. Majiyoyi na kusa na shugaban ƙasar sun bayyana haka ne a jiya Juma'a a babban birnin tarayya Abuja. Kuma mafiya yawa daga cikin manyan mashawartan da tsaffin ministocin ƙasar sun shaida masa a ranar Larabar da ta gabata ya manta da ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Mashawartan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin cewa wasu daga cikin makaraban shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma shugabannin jam'iyyar APC ba sa goyon bayansa 100%. Tsohon shugaban majalisar dattawan Sanata Ken Nnamani ya shiga neman takarar shugaban kasa a zaɓen shekarar 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Nnamani ya ce yana da yaƙinin magance matsalolin Najeriya. A cewarsa, ya ɗauki matakin shiga takarar ne domin wajabcin samar da ingantaccen jagoranci da jajircewa da zai jagoranci Najeriya daga cikin mawuyacin halin da take ciki. Nnamani ya lura cewa zai yi aiki ne bisa la'akari da ƙwarewarsa a majalisar dokoki ta ƙasa don fitar da Najeriya daga yanayin da ta tsinci kanta a halin yanzu. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ya shiga jerin masu neman takarar shugaban kasa a jam'iyyar APC kamar mataimakin shugaban kasa Yemi Osinbajo da ministan sufuri Rotimi Amaechi da tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu da dai sauransu. Wasu mutane biyu sun mutu, wasu da dama kuma sun jikata sakamakon wani hatsarin mota da ya ritsa da su akan gadar da ta hada da Mainland da Ocha a titin Ikorodu a jihar Lagos. Lamarin ya faru a Oda Italy a Laro da misalin ƙarfe 2 na safiyar ranar Juma'a. Waɗanda abin ya shafa dai na dawowa ne daga Miltrop inda suka je siyan kaya. An kai waɗanda suka jikata zuwa asibitocin da ke kusa domin yi musu magani. Jami'an kula da lafiyar muhalli na jihar Lagos Semu sun kai ɗaya daga cikin gawarwakin ɗakin ajiyar gawa. 'Yan uwan ɗaya mai suna Blessing ne suka ɗauki gawarta. Labaran duniya na zuwa muku ne daga ɗakinmu na shirye-shirye.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.